الله تعالى تلقي العلم عن الأشياخ. Karban ilimi daga malamai. Ana so in mutum zai ilimi ya karɓa daga wa? Daga malamai. Al-aslu fi talabi an yakuna bi tariqi at-talqin wa at-talaqqi an al-asatiz. An al-asatiz. Ana cewa asatiza ko? To ana cewa kuma asatiz mafa'il. Asalin neman ilimi ya ku yan uwana ɗalibai, ana yi ne ta hanyar karɓa, shine talaqqi daga malamai. Ani talqini, mai talqini? A laƙana maka, a faɗa ka faɗa, kamar yanzu karatun Ƙur'ani ko kuma wani lafazin da baka iyawa a karanta maka ka kai ma ka karanta, shine at-talqini, in faɗa ka faɗa. Ana karɓan ilimi da talqini, ɗaya kenan. Na biyu daga da talaqqi. Me talaqqi? Kai ɗin ka karɓa a gurin malami. Anil asatiz wal musafanati lil ashyakhi, da kuma wato musafana. Musafana mulazama, musafana ma'ana lazimtar ashyakh, jam'i ne na Sheikh, malamai kenan ko? Yawa, Luqmanul Hakim ya gaya wa ɗansa yana cewa ya bunayya, ya kai dan ɗana, jalisul ulama'a, ka rinka zama gurin malamai, wa zahimhum, ka rinka wato zuwa kana matsar su, ka rinka zuwa gurin malamai ka lazimce su, kuma ka rinka zuwa kana matsar su. Fa inna Allaha yuhyi alquluba bi nuril hikmati, saboda Allah yana raya zukata da haske na hikima da ke fitowa daga bakin malamai, kama yuhil arda biwabilil matar, kamar yadda Allah yake raya ƙasa da mamakon ruwa da yake zuba a kanta. Kenan duk wanda yake so ya samu albarka to ya kulla alaka da malami, malami na ƙwarai, malami na sunna, malami mai tsoron Allah da ka yadda da Allah ya sa a gaba. Ka yi alaka da shi, ka matse shi kullum kana tare da shi, za ka fa'idantu. Kun fahimci wannan? Yawwa, haka salaf suke yi. Tirmidhi aka ce in ka gan shi a gurin sai Imam Bukhari kamar mage, kullum suna tare. Haka Muslim, aka ce Muslim fa bai zamanto Muslim ba sai da ya alaka da Bukhari. Laula al-Bukhari lama jaa Muslimun wala rah. Da ba dan Imam al-Bukhari ba da ma an san wani Muslim. Tirmidhi ma yaron Bukhari ne, yaron Bukhari ne, almajirin Bukhari ne Tirmidhi. Shi ma duk abin da kaga kwarewar Tirmidhi a karatun nan duk ta wajen su Bukhari aka samu. Malamai akwai takawa da tsoron Allah a tattare da su, shi suke kira kullum. Wanda kake tare da shi kuma kana ɗabi'antuwa da abin da yake tare da shi kullum. Kaga in ka zauna gurin masu ashar, wata ran za a ji kana ɗora ashar, in Allah ya so yadda. In ka zauna gurin wanda ba su damu da yin sallah jam'i ba, to wata ran za ka kai wance kai ma bari ka dan jona. Idan ka zauna gurin da ake yin sallar jam'i kullum, za ka kana fita kana yin sallar jam'i. Hadhihi tabi'atul bashar, wannan shine ɗabi'ar ɗan adam. Shi sa a samu musafana, musafanatul ashyakh, al musafana lil ashyakh, mulazaman malamai, wal akhdh min afwahir rijal, da karɓan karatu daga bakin mazaje. Su ne dai malaman, karɓi ilimi daga bakin su. La min suhufi, ba daga jaridu ba ko takardu. An gane? Yawwa, wa butunil kutub, ko kuma mutum kurin ya je wai shi tunda yayi SAS ya gama HIS, ya je makarantarsa ta Arabiya yana nan ta da larabcinsa, kurin ya je buɗe littattafai kurin ya abin nan. Kamar yadda aka samu wani yaro mai rawar kai a garin nan da sunan yana da awa, kurin ya je ya dan bai larabcin ma bai gama koya ba, kurin sai ce ai shi ya daina zuwa duk wani majalisin ma da ake ilimi a garin nan. Yace duk malaman sunnan nan duk ya bi su yayi ya saurari karatukan su, kurin gaba ɗaya ba su san komai ba, buge-buge ne kurin. Kurin ya ce shi ma zai je ya sayo littattafansa, kurin ya ta fafatawa. Kuma wallahi yana karantar da ɗaliban sai ce duk garin nan baya ne, a nan garin yake, in na ga dama sai in faɗi sunan unguwarsu.
Kuma abin mamaki wai da ɗaliban suna zama a gabansa. Yau malamin da ya faɗi wannan ba ka ƙaurace mar ba har abada. To halakar ɗan wuta ne irin wannan, ɗabi'ar ɗan wuta ne wallahi. Mutum wai i fito wai ya ce wai baya ni. Annabi Musa fa, Banu Isra'ila suka tambaye shi suka ce a duniya ku akwai wani wanda ya fi ka? Sai ce gaskiya ni dai a yanzu ban san wani wanda ya fi ni ba, da na sani da na je wurin shi. Allah ya ce to za mu ladabtar da kai. Ya ce muna da bawanmu Khadir, ka je ka same shi majma al-bahraini, ka je za ka samu karatu a gurinsa. Ai ya kama hanya ya tafi ya je ya ta neman shi, kuma sai da ya bashi ilimin. Alama qul innaka lan alama qul laka innaka lan tastati'a ma iya sabra. Haka ya ta wajiga annabi Isa, je ka cikin kafi ka gani. Annabi Musa yayi wannan ya ce ba haka ba ne, yayi wannan ya ce ba haka ba ne, annabin Allah. Amma wani wai wani wai ya ce abin nan, ko malami ne kaga yana karatu yana alfahari da ilimi, to kai nesa da shi. Ko waye fa yana nuna cewa shi ɗin nan kaza ne, to akwai matsala. Malam bayan Allah na ƙwarai su ne waɗanda suke nuna kullum ba su sani ba. Yayin da ka nuna baka sani ba, lokacin Allah zai dan sa albarka cikin maganarka, ya sa albarka cikin karatunka, ya sa albarka cikin da'awarka, ya baka ɗaukaka da matsayi. Yanzu Malam Abubakar Mahmud Gumi, ai da yawa cikin malaman da suke da'awa yara matasa ma a yanzu a ƙasar nan, idan ka ji karatunsu yadda suke ƙaƙale karatun, a bi abu dalla dalla, a fitar da hukunci, a yi kaza a yi kaza, istishhad da nusus da maganganun malamai, in ka haɗa wa'azinsu da na Malam Abubakar Mahmud Gumi, ai ba zai haɗu ba. Na Malam Gumi ma yara yanzu matasa da kuke sauraron wa'azukan malamai ma ba ku iya sauraron karatun Malam Abubakar Mahmud Gumi ba. Amma albarka fa, albarka, Allah ya masa albarka a cikin karatunsa. A halarinsa in aka saka ana yi kaga ana ta saurari. Sai Bukhari yana yi, ana jama zai ce kai menene mina nan nan ne. Wani ɗalibi ya ce gyara mun menene nan ne, ya ne gurin naku da ɗan gilas ɗinsa, Allah masa rahama, yana haka yana dubawa. Ɗalibi ya tayar da karatun ya fassara ya wuce, ba abin da ya dame shi. Ni ko yanzu da ni da kai ko gyara na ga kana yawan yi mun sai in yi gaba da kai, da na ga ka takura mun da yawan gyara ko na sai in yi gaba da kai. Haka ɗabi'ar mu take yanzu, Allah ya fi mana. Da haka abin yana buƙatar takawa da tsoron Allah. Wallahi idan na nuna maka ban san komai ba, ba wani abu ba ne wallahi. Yayin da na zo na ce muku ni ɗin nan na sani, ce me zan ƙara da shi, me za ku mu sama za ku kai ni? Malam yanzu wannan karatun da muke, akwai malamai salaf magabata na ƙwarai wanda sun yi suna, sun yi rubutu, sun rubuta littattafai, ba su almajirai irin wannan almajiran namu. Amma Allah ya tsare ambatansu da matsayinsu, darajarsu. Ka sa ikhlasi, ka yi abu dan Allah, ko bayan ka mutu sai Allah albarkaci abin da ka yi. Ba kwarewa da iya surutu da yawan abun shi ba ne ba, a'a takawa, albarka ake nema wallahi. In Bulugul Marami kurum ka iya kake ta saukewa, ka je ka dawo, ka je ka dawo, Allah sa albarka. Da haka tullabul ilmi, kar ka yadda ka rudi kanka cewa ka sani. Da sun ce ka sani, ka ce baka sani ba kurum. Idan kai haka Allah ya san ka kankan da kanka, baka shiga fagen Ubangiji ba, sai ya taimake ka. Amma alfahari da ilimi, subhanallah, akwai hadari ƙwarai da gaske. To kuma akwai waɗanda suka rena malamai, ba su zuwa karatu saurari malamai, sai dai ya je kurin ya buɗe littafinsa a gida. To su ne nan ake lamina suhufi wa butunil kutubi. Yace wal awwalu, na farko, min babi akhdhi an-nasibi an an-nasibi an-natiq. Magana farko da aka ce karɓi wato karatu daga gurin malami, to yana daga cikin babin karɓar rabo daga bakin daga rabo wanda yake mai magana. Ma'ana wannan natiq ne, amma alkitab kuma samit ne, littafi samit ne, littafi yana magana, to ka karɓa ma daga bakin mai magana. Ha, to shine min babi akhdhi nasibi anin nasibin natiq, ka karɓa daga mai magana. Wa huwa almuallimu, shine malami. Amma sani, amma na biyu da aka ce kar ka ɗauki karatu iliminka a cikin jaridu ko takaddu ko littattafai, yani anil kitab fa huwa jamadun, littafi ai sandararren abu ne ai. Fa anna lahu ittisalu an-nasab, ina ne zai samu wata dangantaka? In akwai wata nasaba? Babu. Shi ma rubuta shi aka yi, wataƙila wanda ya rubuta shi ma akwai kurakurai a ciki. To da aka karɓi karatu a gurin malamai.
Salmanu Allah ya masa rahama yake cewa la yazalu nasu bi khairin ma baqiya al-awwalu hatta yata'allama aw yu'allima al-akhir. Mutane ba za su gushe ba suna cikin alkhairi sai an samu wani yayi karatu ya koya ije koya wasu, su kuma wadancan su yi haƙuri su karɓa. Haka abin yake, a koya maka ka kankan da kai, watakila wanda yake koya ma din kafi shekaru, watakila wani abun ma da yake faɗa kana ganin ma kafi shi ganewa, sai kai haƙuri. Haka al'amarin yake. Imam Bukhari ya ce mutum bai zai zama malami ba sai ya yi karatu gurin mutum uku: gurin malaminsa ɗaya kenan, ko gurin abokinsa biyu kenan, ko gurin ƙanin shi wanda ifi shi. Kai da nake karantar da kai zai iya yiwa in ƙaru da ilimi a wurinka, in tambaye ka wani abu ka ƙarar da ni. Zai iya yiwa in manta wani abu mai sauƙi, wallahi sai mutum ya manta. Yau malam karatun sallah zaka zo fatiha kake sai ta rikice maka fatiha. Ai wannan kayan ba kayan mu ba ne, zuwa muke mu ɗauko mu ma. Idan mutum ya samu ya ɗauko da yawa fa ma bai samu ba ya nemi taimakon wani, kurin ka hutar da kanka. Amma mutum ya ce wai shi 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 ne, subhanallah, Allah ya kiyaye mu. Yanzu ka duba girman ilimi da darajar ilimi da ɗaukakan ilimi irin na Abdullahi dan Mas'ud, cewa ya wallahi ma min ayatin fi kitabillah, babu wata aya a littafin Allah wallahi face na san a ina aka saukar da ita kuma saboda me aka saukar da ita. Amma wallahi wata rana cewa yake yi, ya ce wallahi law a'lamu ahadan a'lamu minni bi kitabillah tablughu al-matiya la dhahabtu ilayhi. Da na san wani mutum a duniya yanzu da ya fi ni sanin littafin Allah kuma abun hawa zai iya zuwa, wallahi da sai na je na nemo ƙarin ilimi. Bai ce ni na hambatsa na tumbatsa ba, ya ce zai je nemo. To ya ka gani? A yi hankali, a yi hankali. Wa qad qila man dakhala fil ilmi wahdahu kharaja wahdahu. Sai ku haddace wannan. An faɗa duk wanda ya shiga ilimi shi shi kadai, to wallahi shi kadai zai fito, ba ka samu kowa ba a bayanka. Daman kai kadai ka je ka tabar gazaka, ka je ka ta fafatawa, ka je ka leƙo. Wallahi da yawa ko wanda zaka suna yin haka din, sai mutum ya zo yana magana ka ga yana kunyata, ana ta ganin tsiraicinsa, ya faɗi wani abin da yake ba haka ake karanta shi ba, ko ya fassara wani abin da yake ba haka ba ne, kuma shi yana ji a ransa shi malami ne, amma kuma ƙananan ɗalibai ma suna ganewa cewa gaskiya wannan wato sahfi ne kawai, ko kuma kutubi. Kasa kutubi dan zuwa buɗe littafi kurin baya tuntuɓar malamai. Lallai ba kowane littafi ne zaka sa gaban malami daga farko har farko zaka sauke shi ba, ina fata ana fahimta. Amma akwai ƙananan littafai da dole sai ka je gindin malamai ka karɓa. Akwai na bincike, wannan ba za a yi zarge ka ba, za ka je ka bincike kai karatu, wannan ba laifi ba ne. Amma yayin da kake karatu kake bincike, duk abin da ya rikice ma ɗauki waya ka buga malami ka ce malam na karanta matsala kaza ban gane ba. Amma wai ba za ka buga ka tambaya ba, wai haka din da ka gane wai shine, sai ka zo kana bayani wani ce ai ba haka ba ne, ka yi wa kanka tsirara. Wannan tsaraba ce ake ba ɗaliban ilimi da za su hau hanyar da'awa, mutum ya samu yawa kansa sai tun wuri wallahi. In kuna son albarka a ilimin ku, ai man dakhala fi talab ilmi bila shaykh, abinda ake nufi wanda ya shiga neman ilimi ba malami, kharaja minhu bila ilm, zai fita ba ilimi. Ba malami to zaka fita ba ilimi kuwa. Dan me ilimi? Ka ba da authentic abu, genuine. Kai ku shirme zaka je ka je ka ɗebo hauka kai ta mutane. Wani ne ya zo ya haddace Qur'ani kurin, ya je ya haddace da kansa kurin, sai ya zo ya ta kwaba. Wani ma zuwa yi da boko ma ya haddace wasu abubuwan da boko fa, rubutun boko ya je rubuta ya haddace, ba wai hadda ba ne, to shi ma ya haddace. Innal ilma sana'atun, kaga ilimi sana'a ce. Wa kullu sana'atin tahtaju ila sani'in, kowace sana'a ana ce tana buƙatar wanda yake ya iya ta ko shine sani mai kera ta mai yin ta. Fala budda idan li ta'allumihima min muallimiha alhadiq, min muallimiha alhadiq. Kenan duk sana'a dole ne ka je ka koye ta daga malamin ta kwararre. Malam ko a caba zan shiga a garin nan sai na samu yan acaba ko wanda ya daɗe na acaba, kai ya harkar take ne a garin nan, ya wajen unguwa kaza ana shiga, yaya kuke ɗaukan fasinja ne daga ashe zaka nemi ilimi. Mutum shago na provision zai buɗe, wallahi sai ya je ya nemi ya yi consulting yan uwansa masu provision, ko ba haka ba ne? Kurin shi ilimi da yake kayan banza ne na addini, kawai sai ka je ka shiga kai kai kadai, baka je ka nemi shawarar malamai ba. Ba sani ko kuna ganewa. Shine ai Imam Shafi'i yake faɗa, mun karanta da ku a cikin wannan ko What do you call it a cikin wancan littafin Ta'limul Muta'allim ko? Akhi lan tanalu al-ilma illa bi sittatin sa'un bika an majmu'iha aw ta nuskha din an tafsiliha bi bayani. Akhi al-ilma la tanalu al-ilma illa bi sittatin sa'un bika an majmu'iha ko tafsiliha bi bayani. Zaka'un wa hirsun wa istibarun wa bulghatin wa irshadu ustadin wa tuli zamani. Waɗannan su ne rukunan neman ilimi. Wa haka za yakadu yakunu mahall ijma'i kalimatin min ahli ilmi. Kaga maganar neman karatu a gurin malami, ai wannan an kusa ma ai ijma'i daga gurin malamai, duk kusan sun yi ijma'i, illa man shadda, sai wani malami ne da ya zama tinkiyar ware, ya zama shazi, irin Aliyu bin Ridwan al-Masri at-Tabib, shi kuma likita ne dama. To shi wannan shine ya fito da wani ra'ayi cewa zaka iya neman ilimin addini ba tare da malami ba. Amma wa qad radda alaihi ulama asrihi wa man ba'dahum. Wannan Ali ibn Ridwan al-Masri shi yana daga cikin mutanen da suke ganin zaka iya neman ilimi ba malami, amma an yi masa raddi yan zamanin sa da wanda suke bayan sa. قال الحافظ الذهبي رحمه الله تعالى في ترجمته له. ذهبي yayi tarjamar wannan mutumin a Siyar A'lam an-Nubala a mujalladi na 18, da Sharhul Ihya ma yayi magana a kai, da Bughyatul Wa'a duka, da Shazaratul Zahab. To shi yake cewa shi Zahabi walam yakun lahu shaykhun, wannan malamin Ali bin Ridwan al-Masri bai da malami, bal shagala bil akhdhi anil kutubi, ya shagaltu yana ta neman ilimi kurun a cikin littafai. Wa sannafa kitaban fi tahsil sana'ati min al-kutubi, ya rubuta littafi da yake cewa wai za a iya samun wata sana'a ko na ilimi daga littattafai kurun ba malamai. Wa annaha awfaqu min al-muallimin, wai neman karatu a littafi ma yafi dacewa sama da nema gurin malamai. Wa hadha ghalatun, Zahabi ya ce kuskure ne wannan. Wa qad basata as-Safadi fi al-Wafi ar-radd alai. Imam as-Safadi ya shimfida zance, shine basata, a cikin littafinsa al-Wafi yana raddi ga wannan mutumin. Wa anhu az-Zabidi, haka Imam az-Zabidi daga gare shi, shi ma a sharh al-Ihya, an adadin min al-ulama'i al-mu'allilina lahu bi'iddati ilal, daga yawa daga cikin malamai da suke illanta wannan magana ta wannan Ali ibn Rudwan da illoli masu yawa, cewa magana tana da illa ba daidai ba ne. Minha ma qala wa Ibn Butlan fi raddi alai, daga cikin maganganun akwai abin da Ibn Butlan ya faɗa a cikin Sharhul Ihya yayin da yake raddi ga wannan mutumin Ali Rudwan. As-sadisa ya ce yujad, in kana littafin al-Muwafaqat na Imam Shatibi shi ma zai zaka samu waɗannan bayanai a ciki. Yujad fil kitabi ashiya, ga raddin ya ce abu na shida a can littafin aka nakalto ne, karka ce ina na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar. Wannan asadisa din ba cikin abu da muke karantawa ba ne, mana a cikin gaba ta shida a cikin raddin da ake wa wannan mutumin ya ce yujadu fil kitabi ashiya'un tasuddu anil ilmi, a cikin littafi fa akwai abubuwan da ake samu a littafi su toshe wa mutum su hana shi gane ilimi. Wa hiya ma'dumatun inda al-muallim, amma inda a gurin malami kai karatu to babu waɗannan matsalolin. Tasuddu anil ilm, malam a littafin akwai abin da zai zo ya hana ka samun ilimi, amma wa hiya ma'dumatun inda al-muallim, in a gurin malami ne babu. Wa hiya tashifu al-arid min ishtibahi al-huruf ma'a adam al-lafz. Akwai at-tashif, a samu wato wani kuskure a lafazi, kamar misalin a samu kama na harufa, kamar harafi, wannan harafin yayi kama da wannan harafin, kuma idan an zo bara a lafazta shi ba, a rubuce gashi amma kuma ba za a karanta shi a haka ba. Yanzu irin waɗannan in littafi kaɗai za ka karanta yadda yake a rubuce za ka karanta shi, amma an bakin malami ne fa, zai karanta maka daidai idan ya koyo. Wal ghalatu bi zawaghanil basar, kaji abu na biyu. Wancan na farko at-tasif, samun kuskure ko wanda al'arid zai iya bijirwa min shibahi al-huruf ma'a adam al-lafz, na kamanceceniyar harafi tare da rashin ainihin samun lafazi ko lafaztawa. Abu na biyu al-ghalatu bi zawaghanil basar, ana samun kuskure ta hanyar karkacewar ido, shine zawaganil basar.
Yanzu wallahi ina karantawa, zan zo ina karanta wannan akhil ilma lan tanalu ilma illa bi sab'atin, kuma bi sittatin ne. Kaga ni yanzu kwakwalwata na shigar mata me sab'atin, sa'umbika an majmu'iha bi bayani, kuma ashe ba majmu'iha ba ne, tafsiliha ne. Kwakwalwata na shigar mata wannan aqilun ne ake faɗa, amma sai na ce uqailu, na shigar mata. Sai in je ina karanta a cikin mutane, ashe malami ya karantar da su sai su ji cewa ba haka ba ne. An yadda fa akwai kurakurai, hatta malami ma zai iya yin kuskure. Akwai abin da mutum zai karanta din kuskure ne, wannan yana iya faruwa. Amma aibu ne ɗalibin ilimi ya ce wai tafai kurin zai ɗauka. Kurin zaka je ka ɗebi Bulugul Marami, tunda ka iya larabci, kana gane larabci, duk kalmar da baka gane ba kurin sai ka shiga dictionary ka je ka bincikonta. Wallahi ba daidai ba ne. Fahimtum? Yace to ana samun zawagan albasar. Me zawagan? Kaucewar ido. Idan kai kauce ka ɗauko wani abin da ba shi ba ne ba. Yanzu nan ba ina karanta muku wani abu ba, kurin sai na tsallaka na shiga wani layi, ba a yi haka ba? To inda ni kaɗai ne ba wanda zai tashe ni ai. To ashe akwai buƙatar mutum ya ƙulla alaƙa da malami. Wa qillatul khibrati bil i'rab, da ƙarancin ƙwarewa da li'irabi. Kaga idan malami ne ya sha harkar li'irabi, ya daɗe shekara da shekaru yana karantarwa, yana da'awa, ya yi mururi akan abubuwan nan da yawa. Kai kuma sabon ɗalibi ne, li'irabin ma baka gama ƙwarewa ba. Ya in baka iya li'irabi ba kuma ba za ka iya gane ma'anar kalmomi ba. To ya za ka je ka nemo karatu kurin a littafi kai kadai? Aw fasadil mawjudi minhu, ko kuma shi kansa ma li'irabin da yake cikin littafin ɓatacce ne. Sau nawa ake zuwa a inna ne sai a rubuta anna, inna Allaha sai a rubuta inna Allahi. Yana iya yiwa, yana iya yiwa, ba ana yin ba. To wa islahil kitab, ko kuma shi kansa littafin ai yana akwai abin da yake da buƙatar a gyara shi. Na'am. To kamar yanzu gyaran da aka maka almusula ɗin nan, kaga shi ma misali ne. Islahul kitab, abin da shafi gyara littafi. Wa kitabati ma la yuqra, ko kuma akwai abin da ake rubuta shi bai zai karantu ba, an rubuta kuma wallahi bai zai karantu ba. Malami shine zai iya ce ma asalin sa kaza ne, kuskure ne. Naba'un ne sai aka rubuta naba'a, alhali bil hamza ne. Kaga naba labari, naba'a bulbulowa, kaga akwai bambanci. To idan ka ce kai za ka karanta ba tare da irshadin malami ba, a haka naba'an za ka je ka buga shi. Wa qira'ati ma la yuktab, ko kuma ma ka je ka karanta abin da ma inda za a ce ka rubuta shi ba zai rubutu ba, duk yana iya faruwa. Wa mazhabin sahibul kitab, kai zai iya yiwa ka zo kana karanta littafin baka san ma method shine mazhab da mazhabi, kai afwan ba manhaji ba, mazhab wa manhaj, tsarin da littafin ko mazhabar malamin baka san watakila dan shi'a ne, amma a ciki bai rubuta ma shi dan shi'a ba ne ba. Kuma ka je tun da kai ba ruwanka da malamai, ka je kana karanta littafin dan shi'a, ya je ya yi ta cusa ra'ayyuka na shi'a, ka zo kana gaya wa mutane. Amma in kana karatu a gurin malami zai ce da kai ka daina karanta littafi kaza saboda dan shi'a ne. Wataƙila dan alƙur'aniyuna ne bai damu da hadisi ba, ya yi ta bayanai a wani littafi, kurin kaje saboda littafi ne kaje kana karantawa. Ashe yana da kyau ka san aƙidar malami. To ya za ka gane aƙidar malami? Tunda yanzu in zan rubuta littafi ba zan rubuta aƙida ta ciki ba, waye zai ma bayanin aƙidarsa? Wani malami da ya san shi. Ban sani ko kuna ganewa.
Wani yaro a littafi aka ba shi na shi'a yana nan.
Na'am.
Shi musu yake sai ce sai sun miƙa al'amarin zuwa ga mai zamanin wai Mahadi. Musu
Kuma littafi aka je aka bashi kurin ya je karanta.
littafi ya karanta.
To ai shine haukar, shine ai wallahi ba daidai ba ne. Wa sukumin naskh, da mummunan rubutu shine sukumin naskh. Wa rada'atin naqli, da mummunan naqali. Wataƙila ya je ya kwafi ne a wani littafi, to da ya je kwafi din sai ya baro wani abu ya ɗauko wani abu, shine rada'a, mummunan abu, lalacewa. Wa idmajil qari mawadi al maqati, ko kuma kai mai karatu ka je ka cakuɗa wurin da ya kamata ka tsaya baka tsaya ba sai ka haɗe. Sau da yawa wurin tsayawa in baka tsaya ba ka haɗa da jumlar gaba ba zai baka ma'ana ba.
To ya za ka gane nan wurin tsayawa ne? Sai in kana tare da malami. Kuma ba kowane littafi ne ake sa kwama da full stop ba. Ya za ka gane? Dole sai da malami. Wa khalti mabadi ta'lim, da cakuda kuma wato mabadi na karantarwa, wato abubuwan da ake wannan ka'idoji na farko da ake koyar da mutane ilimi, ka hada wancan da wannan. Da wa zikru alfazi mustalahun alaiha fi tilka sina'a, hatta wato menene zan ce da ku, wato terminologies, terms. Yanzu yan medicine suna da terminologies nasu, engineers suna da terminologies nasu, ko haka eh? Kowane kwas. To yanzu kai haka a addinin ma akwai na mustala, akwai na malaman fikihu, na masu rabon gado, akwai na malaman tafsiri, akwai na kaza. To ka ce ba ruwanka da malami, to yaya za ka gane terminologies ɗin mutane na fannoni? To wannan shine mustalahun alaiha fi tilka sana'a. Wa alfadin yunaniya lam yukhrijha, akwai wasu lafuzan ma ba na larabci ba ne, na Yunan ne, na Yunan ne. Lam yukhrijha an-naqil min al-lugha, wanda ya ciro ta, ya ciro kalmar da ba larabcin ba, bai yi bayani cewa ba ta larabci ba ne. Ka zo kai ta wahala kana ta neman ta a dictionary na larabci, ba ka same ta ba, ashe kalma ce ma ba ta larabci ba ne. To in kana tare da malami zai ce ma a'a, wannan din ai ba kalmar larabci ba ne, kalma ce ta Yunan, tana nufin kaza ne.
Kamar cikin ta'alimi.
Kamar yau, barakallahu fikum. Yanzu kaga a cikin ta'alimi a wancan da muka karanta menene basdi barbar ya dudu ya wace ce ɗin nan, kaga mun sha wahala akai ko? To dole sai da malamai suka mana bayani cewa ashe ba larabci ba ne ba, amma ga abin da ake nufi. To akwai buƙatar malami, ɗalibi dole kulla alaka da malami, dole ne dare da rana. Kan naurus, kamar kalmar naurus ba larabci ba ne. Fa hadhihi kulluha mu'awwiqatun 'anil ilmi. Kaga waɗannan abubuwa da aka gaya maka abubuwa ne da suke hana a samu ilimi wallahi. Wa qad istaraha al muta'allimu, mai neman ilimi ya huta min takallufiha, ta hanyar yin takallufi. Ka san mai takallufi? Yin kakale da ɗorawa kanka abin da ba za ka iya ba. Inda qira'ati alal muallim, yayin da kake karantawa a gurin malami, ka hutawa kanka takallufin nan. Malami duk zai warware maka duk abin da yake a daure. Sau da yawa zaka zo ka karanta ka maimaita, ka karanta ka maimaita, amma wallahi da malami ya zo yana sharhi kullum sai yana shiga kana ganewa. Albarkar ilimi kenan. Wa idza kana al'amru ala hadhihi sura, idan lamarin ya kasance akan wannan kama ko wannan sura, fal qira'atu ala al ulama'i ajda wa afdalu min qira'ati al insani li nafsihi. To ashe mutum yayi karatu gurin malami shi yafi dacewa kuma shi yafi falala sama da a ce ya je wa kansa da kansa karatu. Ina fata ana fahimta. Wasu malamai suna cewa min a'zamil baliyati tashayyukh sahifa, mafi girman bala'i mutum ya zama shehi amma ta cikin jaridu da takardu kawai. A cikin littafi fa akwai abubuwa na ban tsoro da yawa wanda wajibi ne sai ka san su kafin ka gane. To shine malam ya ce wa huwa ma aradna bayanahu, shine abin da muke so mu yi muku bayani. Qala as-Safadi, Imam as-Safadi ya ce wa lihada qala al-ulama la ta'khudhu al-ilma min sahafi wala min mushafi. Kada ka ɗauki ilimi kai a gurin sahafi. Duk malamin da kaga ko duk ɗalibin da kaga bai da malami, kurun zuwa yake yana lalumowa kurun a cikin takardu, min sahafi kamar jaridu ko takardu, wala mushafi, ko kuma kawai Qur'ani yake buɗewa ba ruwansa da malamai, ya ɗebo ayoyi kurin ya zo ta baza wa mutane baya bincike. To kar ka karɓi karatu gurin wannan. Ya'ani la taqra al-qur'ana ala man qara'a min al-mushafi, kar ka koyi karatun Qur'ani ga wanda ya je haddace Qur'ani bai da malami. Kawai zuwa yayi kurin yayi aradu da ka ya je ta haddace Qur'anin a haka. Kamar da yawa da ɗaliban da suke bawa kansu hadda, su bawa kansu hadda, su karɓi haddar da kansu, saboda kurin ya iya tada baki. Wanne? Wallahi duk kuskure ne malamai suka faɗa. Handa da kwamfuta, ka je ka samu malami, malaman sun mutu ne babu su ne, ka je ka zauna gurin malami. Idan kana neman kuɗi ina ce kana zuwa. Wannan duk zamani ne ya kawo, amma ba wai malamai sun yarda da shi ba, kuskure ne. Wai wani kwamfuta, akwai abin da kwamfuta ba ta ta faɗa shi daidai ba.
Ita kwamfutar wa ya sa mata? Ba mutum ne ya sa mata ba? Ka je ka zauna keke da keke, ga wanda in baka gane ba za ka ce ba gane ba. Wannan ku jamid ne. La taqra alqur'ana ala man qara'a min al-mushafi, haka kuma wala al-haditha wa ghayruhu ala man akhadha dhalika min as-suhufi. Ko hadisi ne kar ka je koya akan wanda kurin zuwa yake je buɗe ya je abin nan budewa kurin zai zo ya je ta maka mutane. To shine malai yake cewa wa dalilul maddiyul qa'im ala butlani nazarat ibn Ridwan, dalili na haƙiƙa tsayayye, an gane ko, dalili mai ƙarfi shine ad-dalilul maddi, dalili mai ƙarfi tsayayye da yake nuna lalacewar wannan ra'ayi na wannan malami Ibn Ridwan, annaka tara alafa tarajumi was siyari, zaka ga da yawa dubbai, alaf jam'i na alf, alaf, za ga alaf dubbai na tarajum, at-tarajum was siyar, tarjama tarjama ta malamai shine at-tarajum was siyar, da tarihin malamai, ala ikhtilafil azmani, a bisa saɓani na zamani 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 daban-daban, wa marril a'sari, da kuma shudewar shi ma dai asar asar mai asar zamani lokaci, al'asar zamani da shudewar zamani da lokaci, wa tanawwu'il ma'arifi, da nau'antuwar ilmummuka shine ma'arif, sani, sani ilimi kala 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 a duniya an samu, ana zaka ga ana ta tarjama ta malamai ko. To irin wannan littafai mashhunatan bi tasmiyati shuyukh wa talamizi, duk wannan littafan za ga a cike suke, shine mashhuna, a cike, suna cike, ana bayani akan almajirai malamai, almajirai malamai. Ashe wannan yana nuna mana ba a yin karatu ba malami kenan, tunda in dai an faɗi almajiri to dole a samu malami. Fawqa kulli dhi ilmin alim wa mustaqil min dhalika wa mustakthir, wani yana da su da yawa, wani yana da masu yawa kaɗan. Almustaqil wani yana da kaɗan, wani wal mustakthir wani yana da masu yawa. Almustaqil daga qalil ne, almustakthir da kuma daga kathir. Wani zaga yana da malamai da yawa, wani yana da malamai kaɗan. Wani zaga yana da almajirai masu yawa, wani zaga almajiransa kaɗan ne. Almustaqillu min dhalika wal mustakthir. Wanzur shajaratan min almukthirin an shuyukh, je ka duba shajara shine bishiya, kamar bishiyar isnadi, a salsala kamar chain shine shajara, sarƙa daga malamai, daga wannan sai kan wannan, daga wannan sai kan wannan, daga wannan sai kan wannan, shine shajara din ai. Ani okay, in shajaratan ne ma'ana ka duba da yawa cikin malamai da suke karatu a gurin malamai, suna da malamai da yawa kuma suna da almajirai da yawa. Almuksirina an shuyukhi, wanda suka yawaita karatu da gurin malamai kamar irin su Khatib al-Baghdadi, hatta balaga ba'dhum al-ulufu, har sai da wasu malaman ma suna da malamai sun kai dubbai. Mutum ɗaya zai ce ma yana da malami 1000. Kai gaji ba, je ka duba ka gani, in ba kai karatu ba je ka karanta. Kama fi al-uzzab min al-isfar liraqimihi, kamar littafin da ya zo na al-uzzab min al-isfar. A wannan littafin kaje za ka samu silsilan malamai, wani malami sai ya ce yana da malamai 1000, wani kaje yana da almajirai dubu kaza. Kaga wannan ya nuna ashe su dai magabata na da yahtamuna bil ulama wa ya'khuduna anil ulama. Wa kana Abu Hayyan Muhammad Yusuf al-Andalusi, wanda ya rasu shekara ta 745. Idza zakara inda Ibn Malik, in an ambaci Ibn Malik a wajensa, Ibn Malik, in an ambaci Ibn Malik a wajen sai ce aina shiyu, ya kula aina shuyukhuhu, sai ce ina malamansa, ina malamansa. Amma wannan magana fa ba tana nufin yana zubar da darajar Ibn Malik ne ko kuma ya hana mutane su karanta littattafan Ibn Malik masu fa'ida ba. Idan ka duba littafin Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi na Ibn Abdul Barr, za ka ga matsalar wasu ɗin da suke ganin ba sai sun samu malamai ba ɗin tsohuwar cuta ce, ba wai yanzu wannan zamanin ake samu ba.
Ina fata ana fahimta. Yawwa, tsohuwar cuta ce, tsohuwar cuta ce. Tun daɗin ma akwai wanda ake zargin su kamar irin wannan Ibn Malik din misali, ana zargin su cewa ina malaman su, sai a ce ina malaman su, ko kuma an suna da malamai kaɗan sai a ce to waye malaman shi? Su din da in mutum aka ce bai da malami ta'an ne, abun me abun suka ne, abun suka ne.
Ibn Malik da Masani biyar biya.
Na'am. Wa qala al-Walid, kana al-Auza'i yaqul, Walid yana cewa, Imam al-Auza'i yana cewa kana hadha al-ilmu kariman yatalaqahu ar-rijalu bainahum. Wannan ilimi abu ne mai karamci, mazaje suna karɓansa a tsakaninsu. Kamar ya suna karɓansa a tsakaninsu, wannan yana koya wannan, ashe akwai malanta. Wai wannan fa duk so yake nuna maka muhimmancin malami. Falamma dakhala fil kutubi, yayin da harkar malintan nan ta shiga cikin littattafai, harkar karatu ta koma littattafai, tunda za a je kasuwa a sayi littafi, za a je kasuwar Kurmi a sayo littattafai, za a buɗe labirari, da kala fihi ghairu ahlihi, wanda ba su cancance shi ba ma sai suka shige shi. Kurin mutum sai ya je kasuwa ya sayi littafi, ya je ya nike shi, ya kiyaye shi, ya abu nan sauransu. Kamar yanzu ɗin ana samun mutumin kaga mutum ko ɗalibin ilimi ne, subhanallah, mai kwan ya je karatu ya asala kan sai ya bi ƙasar ɗin wani malami sai ya haddace. Ƙasar wani malami ya je ya tafsiri, sai ka je ka saurara ka haddace, ko ya yi wata lakca sai ka zauna ka haddace. Sai mutum ya je yana kamar musamman Malam Jafar, da yawa yanzu cikin ibtila'in da wasu suka fada cikin masifa shine kaga mutum wai ana zuga shi, wai har akwai a garin wanda ake cewa wai photocopy ne wai na Malam Jafar. Kai ɗalibin ilimi, karatu zaka je kai ka buɗe littafi, ka je ka duba inda Malam Jafar ya karanto, kai ma ka karanta. Amma baka da littafin, baka yi ba, baka da sha'awa, sai ka je ka kiyaye, ka haddace maganganun da yake faɗa, sai ka zo kana gaya wa mutane, ko ka saka lakca irin wacce shi malami yayi, sai ka je ka haddato nukuda da nukuda. Za ka iya fa'idantuwa da kowane malami, za ka iya sauraron ƙasar ɗin kowane malami, amma ka haddace shi ka je ka gaya mutane. Na farko wannan gurin akwai riya a ciki, saboda su ce ai kai ɗin irin wane ne. To dan sun ce kai irin wane ne, sai kuma ka zama wane? Kaddara sun mai da kai kai irin wane ne, to a gurin Allah kuma kai wane ne? Tasiri za ka yi, karatu za ka yi, ka je ka yi bincike. Wallahi akwai mutumin da a garin hatta karatu idan ya zo yana yi, hatta dariya irin wanda man Jafar yake sai irin ta. Mutane suna masa kabbara, suna ganin cewa kaza, dariya, saka hula, shi kurum shi Malam Jafar ne kawai. Ko aya ce in zai fassara, to irin yadda Malam Jafar ya fassara ta harafi da harafi, in ya ma tsaya, in ya faɗi wani abu an yi dariya, to shi ma sai ya faɗi wannan abun fa. Yanzu wani akwai ikhlasi a ciki? Kuskure ne, ba daidai ba ne. Ɗalibin ilimi so ake asala kai shi, kai karatu, ka buɗe littafai ka karanta. Yayin da ka ji wani malami ya yi bayani akan wasu abu, sai ka ce da Allah karam Allah, a wani littafi zan samu irin waɗannan bayanan? Sai ka ji nasa, sai ka je ka daɗa ƙarowa, kaga nurun ala nur. Ku fahimci wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Shi yasa fa malamai fa suka ce hatta ƙira'a, akwai malamai da yawa cikin ƙurra'u da suke cewa takalidin ƙira'a ma bid'a ne. Huzaifi yana karatu, kai ma ka zo kana irin na Huzaifi. Ayyub yana yi, kai ma kana irin na Ayyub. Shatiri yana yi, kana irin na Shatiri. Minshawi yana yi, kana irin na. Suka ce kai taka. Wasu cikin malamai suna hana wannan, kuma su suna ganin ba burgewa ba ce. Burgewa shine kai taka kai. Wasu wa in kana ba'dhum yujizuhu, ko da yake wasu suna halattawa, tunda koya ne zaka yi zuwa ka je ka koya, kuma muryar ta burge ka ne, kuma shi muryar da yake ba Allah ne saukar ya ce ta sace shi shi kadai ba. Zaka yi Husari, zaka yi Munshawi, zaka iya wane, duk zaka iya yin su. Amma nan wai me yasa suke suna so ɗalibi ya zama to yo asil nafsahu? Ina fatan kana fahimta. Yayin da na zo na yi lecture ko na yi wa'azi ko na yi huɗuba ne wani abu, to ba burgewa ba ne kai ɗalibin ilimi kai ɗin Ka ɗauki wannan ɗin ka riƙe ta inda take ba canji. Za ka iya ɗaukar irin tawan ka je ka yi wani guri, amma ka ɗan rage wani abu ka ƙara wani abu. Wannan shi ke nuna kana da malaka ilmiya. Ka fahimta? Jayyid.
Yanzu wannan akan kallon wani iskali ne da yake yana magana wani cewa yake a karatu har faɗa yake shi ilhama ake masa karatu, saboda haka shi bayan da malamai dai gaskiya.
Na'am. A nan garin yake?
A garin nan yake, amma ba za ka taɓa ji an bai kuma, amma sai ka ga ce shi kusan ma ko a barci ko a mafarki, kuma a karatu yana faɗa sai
A ahli suna ne ko ɗan gargajiya?
To ahlus sunna dai ake cewa.
To Allah ya sauke. Ka ji wai yanzu akwai wani a garin nan da shi yake ga ma ɗaliban ma shi gaskiya fa karatunsa ilhama ma ake masa. Shikenan ya zama annabi ai. Mala Atiku, me kake bata lokaci? Shi ilhama ake masa, kuma shi bai da malami. Ha? Ban ji ba. Eh, haddathani qalbi an rabbi ba. Shikenan. To da mun shi yasa ake son ɗaliban ilimi su san maganganun nan na malamai da suka faɗa. Dama akwai waɗanda suke da ra'ayuka makamantan wannan. To wannan kada ka rudu da shi. Kada ka me? Kada ka rudu da shi. Yanzu misalin muna karanta littafin Tirmidhi. A matsayinka na ɗalibin ilimi kana karatu, kana karatu, akwai inda zai zo Tirmidhin ma kansa zaka ce baka yadda da shi ba, saboda dalili kaza da kaza da kaza, ko ba haka ba ne? Duba dai matsayin ilimantaka irin na Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama. Amma Ibn Taymiyyah sau nawa malaman sunna za a zo ana karanta maganganun su kaga a ce ba a yi masa muwafaqa ba. To wannan shine karatu. Amma ba wai ka rufe idan ka muqallidi duk abin da malami ya ce kaza kaza ba. A kai mai mukhalafa da ilimi, ba kawai ya faɗa kai ma ka faɗa ba. La, sai dai in kuma kana so ka zama muqallidi ne ba ka so ka assala kanka. Na'am.
Idan na wannan littafi sai ya shigo daga wancan littafin ya ci gaba da haka littafin.
Shine karatu. Kana yin bincike, sai ka duba wannan littafin ka samu wata fa'ida, ka dada buɗe wancan ka samu wani fa'ida, ka samu wannan, kai littafi. Shine ai binciken dama. Za ka zo da wani abu ne da ka duk abin da za ka faɗa ai dole sai ya dace da abin da wani ya faɗa. Allahumma illa luga ta sha bamban. Yanzu misalin zan zo ne huɗu ba akan amana, za a samu malamai 1000 a duniya sun yi huɗu ba akan amana, wataƙila su je sai ya yi ta shekara 30 da ta wuce. Zan yi huɗu ba akan gaskiya, ba mamaki a garin nan akwai malaman da sun yi huɗu ba akan gaskiya. Zan iya fa'idantuwa da maganganun da malamai suka yi rubutu akan gaskiya, ko ba ka ba ne? Na leƙo nan, na gutsuro wannan, in har haɗo waɗannan ayoyin, in ɗauko waɗannan hadisan, wancan wanda ya kawo sai in ga bai mun ba ni in ɗauko nawa in saka. Ka gane, kowa dai kowane nashi shine ilimi ai. Ina fatan kana fahimta, shine karatu, bincike kenan. To mutum zai zo ya kawo nashi ne da ka duk hadisin dai da zaka kawo dai ai a littafi ka karanto shi, ko ba ka ba ne? To كان الأوزاعي يقول كان هذا العلم كريما يتلقاه الرجال بينهم، فلما دخل في الكتب دخل فيه غير أهله. يعني littafai suka zo suka yawaita, sai wanda bai cancanta ilimin ba ma sai ya shiga. Wa rawa mithla Ibn al-Mubarak an al-Auza'i. Abdullah ibn al-Mubarak ya ruwaito irin wannan magana daga Imam al-Auza'i. Wala raiba anna al-akhdha min as-suhuf wa bil ijazati yaqa'u fihi khalal. Lalle karɓan karatu daga jaridu ko takardu shine as-suhuf, wa bil ijaza, ko kuma malami ya ma ijaza. Kamar yanzu misalin malami ya karantar da, kamar kaddara yana da littafi mai suna Bulugul Maram, baka zauna a gabansa ka karanta baki da baki ba, sai ya ce ya maka izini ka ɗauki wannan littafi ka je wani gari ka karantar da shi, ya baka ijaza. Za mu zo a cikin musala za mu karanta menene ijaza, ya baka dama ka je ka yi wannan. To irin wannan ana samun kurakurai, don ku gaskiya za ka iya tarar da matsala tunda ba koya maka yayi ba. Yanzu misalin kaddara wannan littafin Rawdatun Nazir wa Jannatul Munazir, littafi na ne da wani, ya kamata a ce ka zauna a gabana baki da baki na maka bayani da sharhinsa, saboda wani abu da ya kulle in warware maka. To sai ya zama baka da lokaci, sai na ce wannan littafin nawa ne, ni wane wane na yi maka izini ka je ka yi riwayarsa a garin Gwarzo. Sai ka je ka ɗauka kana ta karantar da mutane shi, ya kawo fihi khalal, a iya samun kurakure da yawa daga gare ka, saboda me? Ba baki da baki na koya maka ba, zai iya yiwu akwai abin da baka gane ba a ciki. Kun fahimci wannan? To haka wanda zai je ya ɗauki littafi shi kadai, ko ya je ya ɗauki jarida shi kadai, ko wasu takardu shi kadai, kuma ya je har da ce ya riƙe, kuma ya zo ya ce zai gaya mutane ba tare da ya nemi shawara da bibiyar abin da malamai suka faɗa akan wannan ba, to za a iya samun matsaloli, kuma daga baya tsirecin su zai zo ya bayyana. Allah kiyaye.
Wala siyama fi dhalika al-asr, musamman a wancan lokaci, haythu lam yakun ba'du naqtun wala shakl, babu wasali a wancan lokacin, babu dige-dige. Naqt, ka san naqt? Digon ba, digon ya, digon shin, shine naqt. Shakal fa wasali. To a wancan lokacin babu, kurman rubutu ne. Inna Allah la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha. Duk wannan dige-digen babu, yadriba babu, kurin dan kan yaɗin za a yi, do din sadin din kurin za a kife maka, amma babu digon. Ba'u do do ba'udatan, babu digon do din, tan din babu digon takwaya biyun, fama babu digon fa din, fauqaha babu fa qa babu. Dama haka ake karatun, tsabar ƙwaƙwalwa ne zaka fitar. To yanzu mutum kuri ya je ɗebi littafin irin wannan, bai je gurin malami bai karanta ba. Shine wani wani ya zo ya karanta a hadisin da manzo Allah ce alhabbatu sauda shifa'un min kulli da. Alhabba, habbatu sauda, annabi ya ce maganin dukkan cuta ne. Sai ya je karanta alhayyatu sauda shifa'un min kulli da. Alhayya, bakar macijiya, kaji ko? Bakar macijiya maganin dukkan wata cuta ne. Kawai sai je ya ɗebo maciji ya kawo mutane wai magani ne, ya ba su guba. Me ya ja wannan? Aljahal. Fatasahhafu kalima, kalmar sai a samu tashifinta, kuskure kenan, bima yuhilul ma'ana, ta yadda zai canja mai ma'ana. Wala ya kawo mislu dhalika fil akhdhi min afwahir rijal. Amma yanzu da mutum yana karɓa ne a bakin mazaje, ai kaga ba za a samu haka din ba ko? Yawa, ba za a samu wannan matsala din ba in dai ana karɓa ne daga bakin wato arrijal, wato malamai. Wa kadhalika at-tahdisu min al-hifz yaqau fihi al-wahm. Haka malamin da zai zo yana ba mutane ilimi da ka baya duba littafi, za a iya samun kuskure, don li'anna al-hifz khawwan. Ina ga dara na haddace littafi kaza, na haddace kaza, sai na zo na zauna ina ba ku shi da ka, za a iya samun wahami, tunda ku za ku dogara da haddata. Hadda kuwa yau kula uzu bi rabbil falaki shekara aru aru muna karanta ta, zai iya yiwa ka tsallake aya baka sani ba. To shi yasa ake so ko mutum ya haddace, ɗauko littafi ka sa a gaba, tunda ba kayanka ba ne. Musamman irin wannan zamani da mughriyat, abubuwan da suke lalata haddar suka yi yawa, ko ba ka ba ne ba? Yawwa, da haddar ma yaya, ballantana babu ita. To shine ne yake ba da shawara, ba da hadda, ba da abu akan da hadda kawai babu littafi, yana ana iya samun alwaham, alghalat waznan wa ma'ana. Kenan dan mutum ya dan bi littafi shefi. Ana ba da labari Khalil Husari, ai kun san Khalil Husari, kana jabalan fil Qur'an, rajul yu'tamad alayhi, umda a Qur'ani, umda ne, abun dogaro ne. Amma insha Allah Khalil Husari in ya zo aka gayyace shi karatun Qur'ani da yawa wa wurare, Qur'ani yake budewa, ba ruwansa, ka ce ma bai haddace ba. Duniya ai ta san ya haddace Qur'ani ko ba sani ba. To sai ya zo yana karanta, to me wata ran aka tambaye shi, a karamakan lawo magashi babban abin nan, kuma ka zo za ka yi kamar irin an gayyaci malami ya zo ya buɗe da karatun Qur'ani, sai ya ɗauko Qur'ani sai ya zo ya buɗe ya karanta. Ba dai so kuke ku ji sautinsa ba? To ya ɗauko ya buɗe ya karanta, me dan abin nan ba so yake burge ku ba, shi so yake Allah ya karɓa, ko ba ka ba ne? Sai ce ai ita hadda ba abun amintuwa ba ne, hadda ba alhibzu khawwan. Yace ba na so ne kuskure a littafin Allah, wanda in karanta muku daidai kamar yadda na karanta. To shi yasa malamai suke fifita malamin hadisi mai hibzu kitab da hibzu qimatar. Akwai hibzu kitab, hadda littafi, da mai, afwan, hibzu qimatar shine na littafi, hibzu sadr wa hibzu qimatar. Hibzu sadr na ƙirji, hadda ƙwaƙwalwa, da har da ta littafi, wanne fi? Da yawa sun fifita malamin da yake ba da hadisi da littafi a gabansa, ya fi aminci akan wanda zai zo ya zauna da ka. Ba mamaki watakila ya fito bai yi cefa ne ba, ya tsallako wani hadisi da wani isnadi ya jona muku ku karɓa, zai iya yiwa, ko ba ka ba ne?
Mumtaz. Bi khilafi ar-riwaya min kitabin mu'arrar, sabanin mutum ya ruwaito a cikin wani littafi wanda yake tataccen littafi. Intaha kalamuhu. Wal Ibn Khaldun mabhathun nafisun fi hadha kama fi al-muqaddima. Kaje ka samu al-muqaddima Ibn Khaldun, littafi ne mai kyau, yana da bayani mai tsada, shine wato mabhathun nafis, yana da mabhasi da mai tsada akan bayani dangane da wannan matsalar muke tattaunawa. Wali ba'dhum, shi yasa wasu su ma suka yi waƙa suke cewa: man lam yushafihi aliman bi usulihi fayaqinuhu fil mushkilati dhununu. Man lam yushafi aliman bi usulihi, wanda bai yi gaba da gaba, yayi baki da baki, mushafahatan, ya karɓi karatu baka da baka daga bakin malaminsa ba, bi usulihi, da tushen littafin sai zo gaban malamin sai karɓa baka da baka ba, fa yaqinuhu fil mushkilati dhununu, samun yaqinin sa a cikin al'amura masu mushkila gaskiya zato ne. Duk abin da ya zo mai matsala ne, to gaskiya zato ne, in ya baka bayani zato ne, babu tabbas. Tunda lam yushafi aliman bi usulihi, man lam yushafi aliman bi usulihi fayaqinuhu fil mushkilati dhununu, ba garanti. Wa kana Abu Hayyana kathiran ma yunshidu. Ga wannan waƙa sananniya ce ta Imam Abu Hayyan, Allah shi masa rahama. Yadhunnu al-ghamru anna al-kutuba tahdi akha fahmin li idraki al-ulumi وما يدري الجهول بأن فيها غوامض حيرت عقل الفهيم. إذا رمت العلوم بغير شيخ ضللت عن الصراط المستقيم، وتلتبس الأمور عليك حتى تصير أضل من توم الحكيم. يظن الغمر أن الكتب تهدي. الغمر أظن أكي نفيدا، wato alghamr shine kamar ka ce yaron da bai kware akan abu ba. To ka ce kawai wanda bai kware akan abu ba shine alghamr. Wasu za ka iya fassara alghamr kamar ka ce mara fahimta, mara wayo. An gane ko? Wanda bai da wayo, bai kware akan harkar ilimi ba, tsammanin sa littattafai tahadi akha fahamin li idrakil ulumi, wai littafi kawai shi ke shiryar da akha fahamin, mai neman fahimtar addini, dan ya samu ilimi. Yazunnu al-ghamru anna al-kutuba tahdi akha fahmin li idrakil ulumi. Akha fahmin, wai wanda yake so ya fahimci karatu. Wani wawa a can ya tsammanin din ka ɗauki littafi ka sa a gaba shikenan kawai zaka gane. Wa ma yadri al-jahulu bi anna fiha غوامض حيرت عقل الفهيم. Jahili shine jahul. Abu Hayyan yayi fushi kenan. Wa ma yadri al-jahul, shi jahili bai gane ba, bai sani ba, bi anna fiha gawamida, ai a cikin littattafai akwai abubuwa waɗanda suke wato ghamid, abin da ke mai zurfi kuma mai tauri, yana buƙatar warwara. Shay'un ghamid, abin da yake mai zurfi, mai wahala fahimta. Hayyarat aqlal fahimi, wanda take ɗimautar da hankalin mai fahimta ma. Haka ne a cikin littattafan, bi anna fiha gawamida, akwai abubuwa masu tauri, masu wahalar fahimta. Hayyarat aqlal fahimi, sun ɗimautar da hankalin mai fahimta ma. Ka ji fa, sun ɗimautar da hankalin mai fahimta. To hankalin mara fahimta fa, ma'ana mai ƙwaƙwalwa ma ya wahala bai gane ba, ballantana gashi gashi nan. يظن الغمر أن الكتب تهدي أخا فهم لإدراك الألوم، وما يدري الجهول بأن فيها غوامض حيرت أقل الفهيم. إذا أرمت الألوم بغير شيخ، إن كان من علمي با مالمي، ضللت عن الصراط المستقيم، كابتا كابر حنيا ميقيا. وتلتبس الأمور عليك حتى الأمر راسو تشاكو ديمك هرسي tasira adalla min tumal hakimi, zaka zamanto batacce sama da tumal Hakim. Tumal Hakim shine wannan mai habbatu sauda, mai hayyatu sauda, habbatu sauda, hayyatu sauda. Kun fahimta? Haka Abu Hayyan ya faɗa.
Yazun ina maimaita ne fa dan mu haddace ko? Yawa. Yadhunnu al-ghamru anna al-kutba tahdi akha fahmin li idraki al-ulumi وما يدري الجهول بأن فيها غوامض حيرت عقل الفهيم. إذا رمت العلوم بغير شيخ ضللت عن الصراط المستقيم، وتلتبس الأمور عليك حتى تصير أضل من توم الحكيم. In ka je gida ka kaɗan niƙa sai ka ga ya ɗan zauna ko maktab. Babu adabu at-talib ma'a shaykhihi. Wannan za mu karanta adabin ladabi kenan, shine adabi a larabci adab. Bahaushe ya ce ladab, adab ya ce ladubbai. Ri'ayatu hurmati shaykh, ri'ayatu wajibi ne mu ɗalibai mu kiyaye alfarmar malaminmu. Ɗalibin ilimi na ƙwarai wajibi ne kiyaye mai alfarma da girma da matsayi na malaminsa. Ka yi wannan ɗin wa malaminka don kai ma almajiranka su yi maka. Kun gane? Bima anna li'ilma la yu'khadhu ibtida'an min al-kutubi, tunda ilimi tun a farkonsa ba a ɗaukansa daga littattafai haka kawai da ka mutum ya je buɗe littafi ya ɗauka. Bal la budda min shaykhin tutkinu alaihi mafatih talabi. Bari dai ba makawa dole ne ka samu malamin da zaka kyautata mabuɗan neman iliminka a wajensa. Lita'amana min al'athari wa zalali, dan ka kuɓuta daga tuntube da kaucewa. To fa alaika idan bitahalli bi ri'ayati hurmatihi. Ashe malamin yana da matsayi tunda zai kuɓutar da kai daga karkacewa, daga bata da kuskure. To lalle ne wajibi ka kula da alfarma tasa. Fa inna zalika unwanun najahi wal falahi wat tahsili wat tawfiq. Dan wannan shine adireshin samun najah, tsira, alfalah da kuɓuta, wat tahsili da samun tara ilimin, neman tattara shi, hassala shi, neman sa, wat tawfiq da ma dacewa. Allah ya datar da mu. Falyakun shaykhuka mahalli ijlalin minka wa ikram wa taqdirin wa talattufin. Falyakun shaykhuka, do Allah malamin ka ya zamanto a gare ka mahallu ijlal, wato kamar abin girmamawa ne minka a gare ka. Lalle malamin ka yana da matsayi na me mahalla ijlal, yana da matsayi na girmama shi, kuma yana da girma a idanka, kuma yana da girma a zuciyarka. Ba wai a idanka ka girmama shi a haka a gaban shi ba, kuma bayan baya nan ka sauke masa inji ba. A'a, zuci da bayyane, zuci da bayyane. Wa ikramin wa taqdirin wa talattufin, ka girmama shi, ka ga darajarsa, sannan ka tausasa masa, lutuf. Fa khudh bi majami'il adabi ma'a shaykhika fi julusika ma'ahu. Riƙi wato gamammun ladubbai, majami' gamammun al'adab ladubbai ma'a shaykhika tare da malaminka, fi julusika ma'a lokacin da kake zaune tare da shi. Wata hadisi ilai wata haddusi ilai, da lokacin da kake magana zuwa gare shi. Wa husni su'ali wal istima' da kyakkyawar tambaya, tambaya mai kyau, ba tambaya ta reni ba, ba tambaya ta gatsali ba, ba tambaya ta ƙure ba, ba tambaya ta tsokala ba, ba tambaya ta zunguri ba. Sannan kuma da kyakkyawan saurare, ka rinka sauraron malaminka cikin nutsuwa. Ita kanta saurara ta girmamawa ita ce kana sauraron sa, hankalinka yana tattare da abin da yake gaya ma, ba wai kana zaune gabansa kuma kana wasa, yana ma karatu kana wasa, yana ma karatu kana game da waya, yana ma karatu kana buga waya. Yanzu ɗaliban ilimi kashe wayar su ma a gurin karatu ma ba sa yi. Ba ma fa wai wata waya ce mai muhimmanci ba, a ya yadda ya losing abin da malamin zai gaya masa akan ya losing call. Wallahi hada min su'il adab.
الطالب الذي ما يصبر على جواله أثناء الدرس، هذا سبحان الله يدل على قلة أدبه مع شيخه. فالسنوات الماضية إذا ذكرنا هذه الجوالات ما توجد أصلا، لا توجد الجوالات، إنما جاءت سبحان الله قريبا. لماذا نترك شيئا جاء قريبا ويشغلنا عن الأصل؟ Kuskure ne wannan. Amma fa kamata dinu tudan wal jaza'u min jinsil amal. Karatun boko daban da na addini. Ko malamin boko ne ma yana kyau ka girmama shi saboda ya dan you benefit something from him. Kowaye a duniya aka ce in ka karu da shi ko sufana ya koya maka daurewa da kwancewa, at least ka yi benefit wani abu kaɗan, kiyaye masa alfarmarsa, ballantana malamin addini. Tashwish, wasa da aboki ko na makamancin wannan, la ya juz. Shi yasa Amirul Mu'minin Ali radiyallahu anhu yake cewa min haqqil alimi alayka, Aliyu fa, Aliyu ai ma'ruf, tayyib, yana da hakkan malaminka akan kamala, an tusallima ala nasi ammatan. Idan ka zo ka tarar da malaminka a cikin mutane, in ji Ali bin Abi Talib, sallim ala nasi amma, ka yi wa mutane sallama gaba ɗaya, wa takhussuhu dunahum bi salam. Sai ka gama yi masa sallama, shi kuma sai ka keɓance shi ka yi masa tasa daban. Ka duba fa, ya shiga cikin mutanen, jama'a assalamu alaikum, kuna lafiya, ina gajiya, tunda wannan malamin ka ne, in ji Ali bin Abi Talib, ba in ji ni ba. Sai ka dawo ka dan cewa akaram kallah, na gajiya, lafiya kalau. Hada mahallu ijlal wa takrim, ka girmama shi. Yace in ji Ali, wa an tajlisa amamahu wala tushiranna indahu bi yadik. In ka zauna gaban malamin kar ka nuna masa yatsa, ba a nuna malami yatsa kwata kwata, nuna yatsa ba a yi wa sheikh, malami ba a yi. Kuma malami ba a masa kyaftin ido, kamar wani abu ya faru ka kyafta mai haka, ka yi masa da ido, la, ba a yi. Sannan kuma wala taqulanna qala fulanan khilafan liqawlika. Kar ka zo gurin malamin ka kaje ka ce ai wani ma akram kallah, ai wani ya saba fatawar ku, ai zaka sa masa wani abu na rashin jin daɗi. Kai dabara sai ka ce akram kallah, kamar yanzu wasu da suke da ra'ayin ko fahimtar matsalar kaza kaza ne fa, kaga baka kira masa sunan wani maballanta ka kulla gaba da shi. Amma yanzu ɗaliban ilimi na wannan zamani, a a'adana Allah wa ajarana, Allah ya tsare mu, zama ike yi ya ji fatawar da wani malamin yayi ya riƙe ta, sai ya je ƙarar isa malamin ko ya buga masa, a karam kallah, ko wallahi yau malam wane ya ba mu fatawa kuma sabanin abin da ka gaya mana. Kaga shikenan ka kulla gaba tsakanin wancan malamin da wannan malamin. Kuma malamin da zai zo ya gaba da ɗan uwansa malami saboda ya ba da fatawa ba irin tasa bai zo yana mai yarfe ko yana zaginsa ko yana cin mutuncinsa ko yana cewa bai da ilimi, wannan yana nuna cewa lalle yana da ƙarancin ittila'i ko akwai son zuciya a cikin harkar karatunsa. A cikin sahabbai an samu saɓani, cikin tabi'ai an samu saɓani. Yanzu a nan muka karanta da ku a ra'ayin kalma guda ɗaya sai ga malam wani ya ci kaza, malam wani ya ci kaza. To almasail zai iya yiwa kai ka ɗauki ra'ayin wani. Yanzu misalin watakila kai kana ra'ayin malam Albani a kan abin da ya shafi a niqabi ba dole ba ne, ba wajibi ba ne, amma yana da kyau a saka. Sai ka zo ka ba da fatawa, sai wani malami kuma ya je a karatunsa ya saki inji gaba ɗaya ce dole ne, wajibi ne niqabi, ya kawo hujjojinsa. Shi kuma yana goyon bayan malaman Saudiya da sauran malamai na duniya da suka goyi bayan wannan ra'ayin. Kurin shikenan sai ka zo kana faɗa kana gaba da shi, sai ka ce ai nema ma yake ma musamman ma in watakila ɗalibinka ne. Kamar misalin na koyar da kai karatu sai na ji kana da wani majalisi, kullum sai wani ɗalibi dan uwa sai ya zo ya ce ma ya karama kallon wannan ma da yake karatu gurin ka ai ya je ya warware wata warka gaba ɗaya warware ta. Ni in ba na kai zuciya ta nesa ba sai in kulla gaba da kai. Wataƙila ma in na hau dokin zuciya sai in buga ma waya in ce kai kuma abin da muka yi bayanin shine ka je ka warware wa mutane ko? Wallahi duk wannan dattin akwai shi a cikin mu. To ba daidai ba ne. In Allah ya sa da ba ana karatu ba, a hankali hankali za mu zo mu kawo fafatawa da malamai suke yi a tsakanin su ma da ɗaliban su wajen fatuwa.
Wannan ya ce kaza, wannan kuma ya ce kaza. Yes, yana da kyau ka girmama malamin ka, kimanta shi, amma zai iya ganin wani ra'ayi kai kuma ka ga ba shi ka fahimta ba, sai ya nuna kiyayya dan ku kawai kuna neman saɓani, kullum abin rikici shi muke nema mu. Ba daidai ba ne ba, ba daidai ba ne. Yanzu Imamu Shafi'i ba almajirin Imamu Malik ba ne? Amma kan mas'alatin akthar min 100 mas'ala khalafa Shafi'iyya fi Shafi'i Malika. Imamu Shafi'i ya saba Malik. Ha? Yanzu Imamu Ahmad ibn Hanbal ba almajirin Imamu Shafi'i ba ne? Almajirin Shafi'i ne. Amma nawa ne matsalolin da ake samun saɓani tsakanin Malik da Shafi'i? A Imamu Ahmad da wannan Abu Hanifa duk ya girme su. Abu Hanifa duk ya girme su, ban ce ya girme su a ilimi ba, ya girme su a dadewa. Dan shi ana ganin ma wasu sun ce ko ya yi karatu ko ya gamu da wani ɗaya daga cikin sahabbai, kauli ne mina aqwal. Amma duk mazhabobin ma majority ma sun saba wa Abu Hanifa. Ne ɗalibai ɗaukan magana, ɗaukan fatawa, wannan malamin ka yi karatu ko ka ji ya ba da fatawa akan kaza, ka je ka gaya wancan, ka ce ai wane kuma ya ce kaza, ko sai malami ya gama jawabi sai ka ce to amma malam wane kuma kaza ya ce. Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Ka iya cewa to a karam kallah kamar waɗanda suke da ra'ayin saɓanin wannan su kuma me hujjojinsu, in baka san hujjojin, in kuma ka sani yanzu ka gane cewa to kaga kenan matsala akwai me, akwai saɓani. Ka iya tambayan to wanne ne fi inganci, dan naji wasu malaman suna cewa kaza, kaga sai ya ce ma kaza ya fi inganci, nasa ko ba nasa ba. Haka Ali bin Abi Talib ya ce kar ka yi wannan, kuma kar ka ci naman wani a wajensa, kar ka zo ka ci naman wani a wajensa, ba a yi. Kuma ba a so mutum ya yawaita yi wa malamin tambaya, tambaya over, la tuksir alaihi su'al. Bai gama numfashi ba ka tambayi wannan, bai gama ba ka tambayi wannan. Na farko zaka shiga hakkin ɗalibai, ya zamanto kai ɗaya ne kake ta fa'idantuwa da shi malamin. Ka san akwai ɗalibin da zai riƙe wuta wa malami, ko karatu ake shi kaɗai zai yi ta magana, sauran ɗalibai ba su da daman su yi tambaya. To wannan a babin wato talab neman karatu kuskure ne. A'a, khalli zumala yashariku, bar yan uwanka masu fa'idantu, wani yana da wani tunanin sama da naka. Kun fahimci wannan? Ha? Hassan ibn Ali yake gaya wa ɗansa, yake ya bunai, ya kai ɗan ɗana, idza jalasta ulama fa kun ala an tasma ahrasa minka ala an taqul. In dai ka zauna da malamai to ka zamanto kwaɗayinka ka saurara shi yafi akan kai magana. Ka san akwai wanda in ya shiga cikin malamai iya ta ƙoƙarin ya ce shi ma sai yayi magana, a san shi ma lalle fa wannan ɗalibi ne mai kwari. Kar kai wannan, zai taɓa ma ikhlasin ka. Ya zamanto kwaɗayin saurare shi yafi yawa a gare ka sama da kwaɗayin kai magana. Wani kullum yana so shi sai yayi magana, sai yayi magana. A ba daidai ba ne, in ji Hassan ibn Ali yake gaya wa ɗan shi. Kuma ya ce wa ta'allam husnul istima'i kama ta ta'allam husnul samti, ka koyi kyakkyawan saurare, sauraren ma ka je ka koya kamar yadda kuma kake da buƙatar shiru din ma da kuma shiriyar kamata zamanto ka koyayya za ka yi ta. Sannan kuma ya ce wala taqta ala ahadin hadisan, kada ka yadda wani yana magana ka yanke maganarsa. Wani yana cikin magana kurus bai gama ba kawai sai ka jefo taka, wannan yana nuna kaga maganarsa ba ta da muhimmanci, taka ce mai muhimmanci kenan, sai ji zafi. Yace ko da magana waccan din ta yi tsawo. Ka Allahu akbar. Imma almajirai Imamu Shafi'i suna ba da labari, suna mai ladabi tare da malumansu da shi Shafi'i din. Rabi'a almajirin na Imamu Shafi'i yake cewa wallahi mashtara'atu an ashriba al-ma'a wa Shafi'i yanzuru ilayya haibatan lahu. Ka ji wata magana malam, subhanallah, ba wai fa haramun ba ne. Rabi yake cewa wallahi bana iya shan ruwa in daga ruwa in yi mukurwa ɗaya, Imamu Shafi'i yana gani na bana iya shan ruwa a gaban shi saboda ganin alfarmarsa da kwarjinin shi, bani iya wallahi, sai dai in koma gefe. In ji wa? In ji Rabi'a. Malam yake cewa tarki tatawuli, ka daina tsawaitawa malamin ka duk abin da ya faru, kar ka tsawaita mashi. Ka sa akwai yan naci tsawaitawa. Wal mumarati amamahu, Ka daina jayayya gaban malaminka, ko yana faɗa kana faɗa, ko kuma da kai da wani ga malaminka iya gurin kuma kana musu. La, hada min su'ul adab wa adami taqaddumi alaihi bi kalamin aw masir. Ba a yadda ka ci gaban malaminka wajen magana ko tafiya ba. Hatta tafiya, hatta tafiya, hatta tafiya ba a wucewa gaban malami, sai dai shi yana gaba kana baya. Kamar yadda kuma mahaifinka ma ba a yadda ka wuce gabansa ba a tafiya, sai dai in za ka wuce gabansa ne ka cire masa dutse ko wani abu makamancin wannan. Amma ɗaliban wannan zamani, subhanallah, tare kafada da kafada suke tafiya da malami. Kamar yanzu ku lura irin masu irin bin malami ɗin nan, in malami ya fito ana bin sa ɗin nan, ku lura da kyau, za ga malami yana tafiya wani kafada shi tana dukan malamin. Haka ne? Shi burgewa ne, yana gani yana tare da shi. Khata, ba daidai ba ne. Ya kamata kana bayan shi, alƙalli ka dan ba da rata, shine alamar me girmamawa. Sai dai in wataƙila kayi ne don ka tsare shi ko kare shi da wani abu. Ko masu ba malami tsaro, ko dan hizba ne ko dan agaji ne ko mai sauransu, ko tafiya ake sai ga yana zungurin kana zungurarsa, sai ka ce mutuwa zai hana maka. Kai wallahi wani kana tafiya na take ma takalmi saboda tsabar zai kare ka. Sai kai tsari. Wajibi ne mu ɗaliban da muke neman karatu mu san da wannan, dan da wannan salaf din suka bi suka samu tsira. Kaga awamun nas, gama garin mutane, abin da suke yi kar ya zamanto muku alama ce. Kuma in kaga wani yana yi wa malami sai ka kira shi ka dan ja mai kunne. To yanzu ba ma wannan ba fa, yanzu ka duba cewa kai kar ka wuce. Yanzu ɗalibin yanzu akan siyasa sai ɗauki waya ya buga malami ya dura mai ashar. Na'am, saboda me? Su kansu malaman ba su tarbiyyantar da ɗaliban su ne musu. Babu ɗaliban da ba su ladabi ga malamansu irin ɗaliban Ahlus sunna. Akan siyasa, akan siyasa sai mutum ka je na ɗura ashar wa malamin shi saboda kurun bai da ra'ayin shi. Su'ul adab, su'ul adab. Malamin da ya koya ma ko alif ya koya maka, wallahi ya kamata ka tsare girmansa. Ba ku yi ba, yan ɗariƙa suna yi ai. Ko ɗan fashi ne yana girmama malamin da ke gaba da shi. Zai iya yin kuskure, zai iya yin daidai. Shikenan, kai ma kana kuskure kana daidai. Ya za ka ce wai malamin ka wai dole wai sai ya maka wai abin da kake so? Matakka ma da take ƙarƙashin ka kake kwanciya a kanta tana maka da'a ne? Ɗanka da maniyinka ne yana maka da'a 100%? To don me za ka ce wai malamin ka wai sai ya yi abin da kake so? Kuma in bai ba har ka ce za ka yaƙe shi. Ko wani abun kunya wai har a zo a ce wai irin wannan abun yana faruwa a cikin mu, kuma wasu suna nuna goyon baya akan wannan. Wanda malamin nan shi wayar da kai ka gane ma sunnar. To shine da yawa yawa wasu suna cewa kaga irin tafiyan nan da ake yi, irin wannan tafiya ta wannan zamani da ake, kawai mutum yana ganin ya zama Ahlus sunna, ɗaya yake da shi da malaminsa, ɗaya yake da shi da babansa, ɗaya yake da shi da yayansa, ɗaya yake da shi da abokinsa, ba wani bambanci, musawati. Wannan ba daidai ba ne, wallahi tallahi ba daidai ba ne. Yanzu dai a littafi muke karantawa, ba ƙarya ba ne. Cewa ka duba wannan fa, cewa ke ruwa baya iya shan a gaban malamin shi. Kuma kun ce ku Ahlus sunna ne, kuna so ku zama Ahlus sunna, to ku koyi da abin da Ahlus sunna magabata suka yi, ku koyi da wannan. Ko ga kan siyasa wani yana cewa wallahi malam wani sai mun kore shi a garin nan. Eh, wai saboda kullum baya jam'iyyar su, sai mun daure malam wani. Subhanallah, ka fifita dan siyasa, dan siyasa da kuka haɗu da shi a rana a tsaka akan malaminka. Ba abin da mutane ba su yi. To amma abin alhamdulillah za ga talibul ilmi mai karatu na hakika wanda yake neman ilimi ya san kimar malami ba zai wannan haukar ba, sai dai ga maganin mutane. To amma abun ciwo, abu mai zafi shine ɗalibin da yake zama ya buɗe littafi ya karatu yana faɗin wannan. To kori malamin ko ka ɗaure shi saboda kana da gwamnati, in ka ga dama ka rataye shi a sama, kai kuma ka ci. Shi yasa muke tafiya a dankwafe, a tukwikuye, shi yasa ba ma cin gaba. Ai jiya mun faɗa Malam Albani da yadda Malam Albani na Zari yake da matsayinsa a Najeriya, kaset ɗinsa in an zo an sa ana mutane su kewaye suna takabbara ana ta mai, an tukwikuye shi, an kama shi, an tafi da shi, shiru kake ji.
Saboda kurin malaman ku a wurin ku kuna cin more su ne lokacin suna tare da ku. Da an ta kwaikwaye su, an kama su, kashe su za a yi, harbe su za a yi, azaba za a yi musu, ba wanda zai bukadu. Ba ku da 'yan siyasar da kuka sa su aƙida ta taimakon sunna din da za su bukadu. Tunda ya gama yanzu bari a nemo wani Albanin da zai zo ya tsaya makafinsa kurin, shikenan. An kama malam wani, ba mu da aiki, eh dama ai laifin shi ne, shi yake kaza, shi yake kaza. Kuna taimakon azzalimai akan bayin Allah. Kar ka yawaita surutu gare shi. Aw mudakhalatahu fi hadisihi, ko malami yana magana ka shiga zancen, ya cikin magana ka yanke shi. Wa darsihi, ko yana darasi kurum ka yanke magana suka kawo taka, bi kalamin minka, da zance daga gare ka. Aw ilhaha alaihi fi jawab, ko kuma naci ga malami, yana ya baka ansa kana mai naci, to yaya kaza kuma ne ma kake sai ka gure shi. Mutajanniban al-iksara min as-su'al, ka nisanci yawaita tambayoyi marasa amfani, la siyama ma shuhudil mala, musamman ma a gaban mutane. Da Allah ka duba wannan, musamman ma a me, a gaban mutane. Ka tsare masa alfarmarsa, ko da kuskure yayi sai ka bi shi a baya ka ce masa ga abin da ya faru. Fa inna hadha yujibu laka al-ghurura wa lahu al-malal, wannan yana ainihin wato zai wajabta maka ruduwa, wa lahu al-malal, kai zaka samu ruduwa a rayuwarka, shi ko malamin zai samu me malal, gajiyawa da kai da kosawa, saboda baka bi ladabin da ya kamata abu ba. To wannan shine kaɗan daga abin da Bukur Abu Zaid Allah masa rama ya faɗa dangane da ɗalibin da ya kama ladabin ɗalibi tare da malami. Sati mai zuwa insha Allah za mu ɗora abin da muka faɗa daidai, Allah ba mu lada, kuskure da muka yi ko tuntuɓen harshe muna faɗa Allah mana abuwa da rangwame. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.